Mike Labari TV, Mike Labari TV, Mike Labari, Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Gwamnatin Nijar ta haramta fitar da amfanin gona don tabbatar da abinci a cikin gida. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ɗauki matakin hana fitar da manyan kayayyakin gona na cikin gida zuwa ƙasashen ƙetare domin tabbatar da wadatar abinci a kasuwar gida da kuma rage ƙarancin abinci a cikin al'umma. Wannan haramtacciyar manufa ta shafi kayan noma kamar shinkafa, masara, dawa, gero, wake da sauransu. Gwamnatin ta bayyana cewa haramcin ba zai shafi ƙasashen da ke cikin haɗin kai da Nijar, wato Burkina Faso da Mali ba, saboda alaƙar siyasa da ƙungiyar AES. An yi gargaɗi cewa duk wanda ya karya wannan doka za a ƙwato kayansa kuma ya fuskanci hukunci wanda zai iya zama shari'a ko hukuncin zamani. Gwamnati ta bayyana cewa manufar wannan haramci ita ce tabbatar da cewa kayan abinci waɗanda ake buƙata a gida sun kasance wadatattu da kuma rage tasirin hauhawar farashi ga talakawa. Wannan doka na daga cikin matakan da Nijar ke ɗauka don kare kasuwar gida da inganta tsaro na abinci yayin da ƙasar ke fuskantar matsalolin yanayi da tsadar kayan abinci.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.